والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Laraba, 17 ga watan Rabi'in Thani a shekara ta 1445, hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan 11 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke Kofar Wambai a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 44. In ba manta ba, darasinmu na ƙarshe mun tike da ƙarshen babu salatul juma'a ko? Da haka yau za mu tashi babu salatul idaini, babin da yake bayani akan sallar idi guda biyu. Malam Bassam ya ce summi idan, an kira idi da sunan idi ne li'annahu ya'udu wa yatakarrar, domin yana dawowa yana maimaituwa. Shine Mutanabbi ya ce idun bi ayyati shay'in utta ya idu bima mada aw am bi amrin fika tajdidu. Mana maimaituwar abu shine idi a larabci. Yace idun kai idi, bi ayyati shay'in utta ya idu, da me kuma ka sake dawo mana ya kai mai dawowa, bima mada, da abin da ya shuɗe ne, an bi amrin fika tajdidu, ko da wani sabon abu ne. To da haka ya ce wal a'yadu, abubuwan da ke maimaituwa wanda jam'in su shine a'yad, mufrad din eid. Yace qadimatun fil umami, da daddu ne a dukkanin al'ummomin da suka shuɗe. Kamar yadda masu hikima suke faɗa, ita rayuwa yau babu sabon abu, maimai ake yi, maimai ake yi. Da haka maimaituwar al'amura da ɗaɗɗan abu ne a tarihin duniya. Kaga abu ya faru, wani makamancinsa ya sake faruwa, ko shi ɗin ya sake maimaituwa. Yace likulli munasabatin kabiratin yaj'aluna idan yu'iduna fihi tilka dhikra. Al'ummomin da suka gabata kowace munasaba mai girma suna sanya mata idi, abin da ke maimaituwa ta ci gaba da maimaituwa. Yu'iduna fiha tilka dhikra, da suke maimaita wannan abu na ambato ko na tunawa a cikin sa. Wa yuzhiruna fihi anwa al-farahi was-surur, kuma a lokacin idi akan bayyanar da abubuwa iri daban-daban na farin ciki da kuma annashuwa. A idi zaka samu ana abinci, a idi zaka samu ana nau'i na tufafi da sauransu. Da haka koda a ce ba a musulunci ba, kowace al'umma tana da idi. Kamar yadda ya tabbata cikin hadisi za mu ji manzo Allah ya ce inna likulli qaumin eid, sai ya ce wa hadha iduna. Kowace al'umma tana da nata idin, mu ma ga namu. Kiristoci suna da idin su, Yahudawa suna da idin su, Maguzawa suna da idin su, masu addinin gargajiya suna da idin su, musulunci ma yana da nasa idin. Yace wa likauniha a'yadan, kuma saboda kasantuwar abubuwa masu maimaituwa min tilqa'i anfusihim, wanda su mutane wanda ba musulmi ba su suka kirkira wa kansu da kansu. Musulunci ne kadai shi ya kirkiro ko ya shar'anta wa mabiyansa idi, amma masu addinin gargajiya su suka yi wa kansu da kansu, kiristoci su suka yi wa kansu da kansu, nasara Yahudawa su suka yi wa kansu da kansu. Amma a musulunci biki shi ma yana daga cikin nau'uka da shari'a ta yi wa mutane tanadi a kansa, dan a nuna maka musulunci cikakken addini ne, komai bai barka kai da kanka ba, komai sai da ya maka. Da aka hatta bikin idi ga musulmi sai wanda shari'a ta tanadar, sai yadda shari'a ta ce a yi za a yi. Shi yasa da yawan abubuwa da ake na idi za mu ga cewa musulunci ne ya zo da su, dukansu ma ba wai da yawa ba, dukkansu, kama daga haddade ranar da za a yi, kama daga yadda za a yi fitar, kama daga abubuwan da za a yi in an fita, komai da komai musulunci shi ya tanadar mana yadda za mu yi. To amma waɗanda ba musulmi ba za ka ga su za su ƙirƙira wa kansu biki, Kuma su za su yi yadda suke so. To shi yasa zaka ga na musulunci ya bambanta da wanda ba na musulunci ba. Sai kaga biki ɗaya ake yi, amma abin da wancan yake yi daban a bikin, abin da wancan yake yi daban a bikin. An gane ko? Wannan kuma ita ce ɗabi'ar dukkan wani biki da ba addini ne ya kawo shi ba.
Ba da lada.
Yanzu ka ɗauki bikin maulidi da aka gama kwanan nan. Abu ɗaya da ya isa ya nuna maka cewa maulidi ba addini ba ne, son zuciya ne, yadda mutanen suke gabatar da kayansu daban-daban. Wani a bikinsa rawa ake yi da 'yan mata na maulidi, kuma maulidi ne amma da rawa da 'yan mata. Wani hadda hawan doki, wani a yi na 'yan islamiyya ne kawai, wani a yi a kwana ana ishiriniya, wannan na dattawa ne, ana kunna turaren wuta ana cin goro.
Ba su lada.
To kaga ya kamata a ce inda addini ne ya ce a yi, za a ga kowa ga yadda zai yi kuma ba za a bambanta ba, saboda shi addini kullum so yake ya haɗa me kai, baya so ya yi me ya raba kai. Wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida, ummatan wahida. To yanzu da zaka dawo idin babbar sallah ko karamar sallah, zaka ga da samarin da 'yan matan da dattawan da sarakunan da waɗanda ake mulkar da malaman da ɗaliban ilimin da 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati da talakawa da masu wadata, duk abu ɗaya aka ce su yi. Da safe a tafi masallaci, a je a haɗu ƙarƙashin liman guda, kalmomin da ake faɗa iri ɗaya ne, kabarbari. Liman ɗaya ya ja mu sallah, ya gama ya yi mana huɗuba, mu canja hanyoyi, mu ne wa kanmu murna, mu ne wa kanmu addu'o'in Allah ya karɓa, mun sanya sababbin kaya. Kaga duk abu ɗaya muke yi. Ba za ka samu wasu suna can, wasu suna can, wasu abin da suke daban, wasu abin da wasu suke daban ba. To wannan a hankalce kenan yadda za ka gane bambancin abu in addini ne ya zo da shi da kuma wanda zuciya ce ta riya wa kanta, ta shirya wa kanta da kanta. Abu na son zuciya kowa yana da damar ya nasa, domin son zuciyar wani daban, ta wani daban, ta su wani daban, daidan wani karkataccen wani. Amma in na addini ne to abin da Allah ya ce shi ake yi. Da haka dole duk a haɗu akan abu guda ɗaya. To shine malai yake bayani anan, yace wa likauniha a'yadan min tilqani anfusihim, saboda ididdika na sauran addinai nasu ne su suka kirkira wa kansu da kansu. Fa inna mazharaha, to zaka ga abin da ke bayyana nata yakunu madiyan bahatan, kawai abu ne na duniyanci tsantsa, babu maganar Allah ko maganar lahira a ciki, duniyanci ne tsantsa. To amma shi kwa idi na musulunci, duk da akwai jin daɗi na ɗan adam da shaƙatawa irin ta ɗan adam da rawahawa zuciya, to amma kuma zaka ga tana da sibga diniya, abinda dole yake ɗaure ta da addini, yake nuna daga Allah ne, ga dokoki, ga ƙa'idoji, ga abin da in an yi ba daidai ba ne, ga wanda in an yi kuma shine daidai, in an yi ragi ga yadda za a yi, in an yi daɗi ga yadda za a yi. Yace wa amadda Allahu ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi Idil Fitri, Ubangiji ya ƙara al'umar Annabi Muhammad da madadin idi na ƙaramar sallah wa idil nahari da idi na babbar sallah. Yatawassa'una fihi ma bil mubahat, mutane suna yalwata wa junansu amma ta cikin abubuwan da Allah ya halatta musu, su yalwata wa kansu ta fuskar ci, ta fuskar sha, ta fuskar farin ciki da annashuwa da kuma kaya da za a sa, duk wanda shari'a ta tanada kuma ta halatta. Wa yataqarrabuna ila rabbihim bi ta'at, kuma duk da haka mutane suna neman kusanci ta yin wannan abubuwa zuwa ga Allah da ayyukan da'a. Shukran lillahi ta'ala, dan godiya ga Allah, alama an'ama alaihim bihi, bisa ga ni'imar da ya musu, min tashili siyami Ramadana fil fitri, ta yadda ya sauƙaƙa musu azumtar watan Ramadana har zuwa ga lokacin da za a yi idin ƙaramar sallah, ma'ana gama azumi kenan. Wa su'ali qabulihi, haka nan mutane za su rinka yin addu'o'in Allah ya karɓa mana, rabbana taqabbal minna, taqabbal Allahu minna wa minkum. Wa ala ma yusarru yassara lahum min ada'il manasiki, kuma bisa ga abinda Allah ya hore musu na yin ibadar aikin haji in idin babbar sallah ne. Wa taqarrubi bi bahimatil an'ami fi idil adha, da kuma neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ta hanyar yanka dabbobin ni'ima in a idin layya ne.
Wa shar'a lahum al-ijtima'a lis-salati fi hadaini al-eidaini, Ubangiji ya shar'anta wa al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tattaruwa dan yin sallah a waɗannan ididdukan guda biyu na ƙaramar sallah da babbar sallah, liyata'arafu, dan a san juna, a fahimci juna, a saba da juna, wa yatawasalu, a samu alaƙa, a ƙulla zumunci, wa yuhanni'u ba'dhum ba'dan, kuma shashi su rinƙa wa shashi murna. Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓa mana. Fa yatahabbu wa yata'alafu, ta sanadiyar haka mutane sukan so junansu kuma sukan saba da junansu. Yanzu sau da dama wani a idin sallah ne ya san wani saboda sun haɗu a masallaci. Yau sau da dama wani a sanadiyar aikin haji ne suka haɗu da wani har suka zama abokan juna, kila har suka ƙulla business, kila har auratayya ma ta shiga tsakani. To duk wannan yana daga cikin hikimomin Allah na shar'anta mana ire-iren waɗannan ibadoji. وتحقق هذه الاجتماعات الإسلامية من المصالح الدينية والدنيوية ما يدل على أن الإسلام هو الدستور الإلهي. Waɗannan taro da akan yi na musulunci na idin ƙaramar sallah da babbar sallah sukan tabbatarwa da mutane abubuwa na maslahohi na addini da kuma na zaman duniya. Ma yadullu ala anna al-islam huwa ad-dusturul ilahi, wanda wannan kadai ya isa ya nuna maka musulunci shine tsarin Allah, shine addinin da Allah ne ya tsara shi. Domin abubuwan da suke bayuwa na amfani na duniya da na lahira da ake samu a sanadiyarsa yana tabbatar maka da cewa wannan sai dai tsarin Allah ba dai tsarin ɗan adam ba. Allazi anzalahu Allah li is'adil bashariyya, addinin da Allah ya saukar kuma da littafi da tsarin da Allah ya kawo dan ya azurta bayi ya jiyar da su daɗi. Qala Ibn al-Qayyim fil Hadi, Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, ma khulasatuhu, abin da bari ku ji shi a taƙaice, ya ce kana yusalli al-eidaini ko yusalli al-eidaini fil musalla, an kasance ko annabi ya kasance yana sallah ta idi guda biyu a filin sallar idi da'iman kowane lokaci. Walam yusalli fil masjid illa marra, annabi bai taɓa yin sallar idi a masallaci ba ginanne sai sau ɗaya, duk a filin idi yake yi, filin wajen gari, bayan gari. Lamma asabahum matarun, a lokacin da aka yi wani mamakon ruwan sama da safe kuma ranar idi ce, to sai annabi ya tara mutane sai aka yi sallah a cikin masallaci ginanne don gudun kada a fita filin idi mutane su jike. To in ko ba haka ba, asali sallar idi a bayan gari ake yin ta, a wajen gari ake yin ta, a can filin da aka tanada don haka ake yin ta. Da lokacin da garin Kano bai kai haka ba, wannan fili na idi da muke gani bayan gari ne, wajen gari ne. Daka sarakunan musulunci na wancan lokaci sun tanade shi ne don me? Don sallar idi. A lokacin yana bayan gari. Shi yasa muke bawa masu mulki shawara in sun samu dama su sake ɗauke filin idi ko sallar idi daga nan cikin gari su sake kai ta wajen gari, saboda wannan shine sunnar. Ba a cikin gari ake sallar idi ba, wajen gari ake sallar idi. Kuma duk lokacin da fili ya zama gari, to yanzu ba za a yi sallar idi a shi ba, ya zama me? Ya zama gari, sai kuma a sake samun ina dawa wajen gari can. Wannan shine asali, shine ka'ida. Wa kana yalbasu lil khuruj ila salatay al idi, manzon Allah ya kasance yana sanyawa in zai je sallar idi guda biyu, karama ko babba, ajmala thiyabihi, mafi kyawun tufafi. Kaga kenan kayan sallah suna da asali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta yin kayan sallah. In ka ce musu kayan sallah da Hausa kenan, amma sababbin kaya ko mafi kyawun tufafi wanda ake sawa ranar idi, wannan sunna ce. An gane ko? Domin Sayyidina Umar ya ce da manzo Allah, bayan ya ga wata riga, hamshakiyar riga a kasuwa, sai ya ɗauko ta, sai ya zo ya nuna wa annabi ya ce, ya Rasulallah, ibta'a hadhihi tajammal biha lil eid wal wufud. Ya ma'aikin Allah, ina ma ka sai wannan riga dan ka rinka kwalliyar idi da ita, kuma ka rinka kwalliyar taron manyan baki da suke zuwa ganawa da kai. To daga nan ne aka samo kwalliyar idi. Annabi bai ce wa Umar a'a, ai a idi ba a sa sabon kaya ba. To sannan kuma ya tabbata shi kansa manzo Allah ya yi umarni da idan mutum zai je sallar idi ya sa sababbin kaya. Da haka dai kaga kama daga kayan sallah sunna ce. To yanzu duk bikin da kai shi ma kai masa kaya, sai ka kawo masa hadisin sa, hadisin bikin da hadisin kayan. Amma kaga idi ga hadisan idi, ga hadisan kayan sallah. Kuma za mu zo hadisin tuwon sallah, za mu zo hadisin wasan sallah.
Kai ma sai ka kawo mana hadisin bikinka na kaza, da kayan, da tuwon, da hawan, da komai da komai. Wannan shine addini, ba wai da ka ba. Shi yasa in muka ce maka bikin gargajiya kake yi, kai kuma ka ce a'a, shi yasa za mu yi ta rigima da kai, domin babu aya babu hadisi kake yi. In kwa da addini ne za a samu aya da hadisi. Kuma inda baka ce mana da sunan addini kake ba, gargajiya kake, ba wanda zai ce maka dan me yi kayanka, ko ba haka ba? Illa iyaka kawai mu ce da kai kana ɓata lokaci, domin shi musulmi duk wani abu da zai gudanar a rayuwarsa addini ne, ibada ce. Shi yasa ba a so yayi gaban kansa sai ya ji me Allah ya ce, me annabi ya ce. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wannan shine cikar musulunci. To da haka annabi yana sa mafi kyawun tufafi in zai je idi. Wa kana yakulu qabla khurujihi fi idil fitri tamaratin witran. Kuma kan annabi ya je sallar idi a idin karamar sallah sai ya ci dabinai, amma mara baya cin ɗaya, sai dai daga 3, 5, 7, 9, 11, 13, haka dai. Irin abin da zaka ga mu kuma al'ada sai a ce wai a haɗi alkama. Haɗi alkama bai da asali. Abin da sunna ta koyar shine me? Cin dabino, amma a idin ƙaramar sallah kan aje masallacin idi sai an ci dabino. Sunna shine ka ci dabino. Wasu malamai suka ce in baka samu dabino ba ko ma dai meye ka samu ka ci. Ba a so a idin ƙaramar sallah ka je sallar idi baka ci komai ba. Amma a idin babbar sallah ne shi kuma in za ka yi layya to ba a so ka fara cin komai sai ka je an yi sallar idi ka dawo, sai ka fara ci kuma daga abin layyarka, daga kayan ciki. Shi ma in ba za ka yi layya ba to babu ruwanka da wannan riƙon bakin. Riƙon bakin iya na masu me layya ne. Kuma kar ka riƙe baki kuma ka dawo ka fara da cin tuwo. An yi ba a yi ba. In ka riƙe bakin to ka daure, in ka dawo kuma ka fara da me? Abin layya. Amma fil adha, amma a babbar sallah, fala yat'amu, annabi baya fara cin komai hatta ya uda min al musalla, har sai ya dawo daga filin idi ko sallar idi, fa ya akula min udhiyatihi, sai ya ci daga naman dabbar layyarsa. Wa kana yaghtasilu lil idaini, manzo Allah yakan yi wanka in zai je sallar idi guda biyu, karama ko babba. Wa yakhruju ilaihi ma mashiyan, kuma yana tafiya sallar idi ne a kafa. Alherin Allah ya tadda sarakunan mu masu albarka. Zaka ga sarakunan mu musamman na nan garin Kano, ko sun tsufa ko za a tallafo su, haka suke takowa su taho a ƙar dan ɗabbaka wannan sunna. To wannan sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, zuwa sallar idi a me? A ƙasa. Wa qala kuma annabi wa qala Ibn al-Qayyim ya ce idan taha ila al-musalla, idan annabi ya isa zuwa filin idi, akhadha fi salati, kawai sallah yake farawa, bila azanin, ba ai wa sallar idin karamar sallah ko babbar kiran sallah, wala iqama, ba ai mata iqama, wala salata jami'a, kai daidai da kalmar as-salatu jami'a ba a faɗa. Domin annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana so yayi huɗuba ba ranar juma'a ba, wani abu ya taso na gaggawa ana so mutane su taru, to yadda ake shela shine sai a sa ladanai su rinka cewa as-salatu jami'a, as-salatu jami'a. Ita kalmar as-salatu jami'a ma'ana mutane ku tattaru, wani abu ya faru. To ai sallar idi ba a kiran sallah, ba a ikama, kai daidai da kalmar as-salatu jami'a, mutane ku taru wani abu ya faru, ba a yi. Kawai da liman ya zo shigewa gaba yake, kawai sai mutane su tashi, sai ya ci gaba da kabarbari, sai a yi sallah. Fa idza salla, idan annabi ya yi da sallar idi karama ko babba, qama muqabilan nasi, sai tashi ya fuskanci mutane, wan nasu julusun, su kuma mutanen suna zazzaune, fa wa'adahum, sai annabi ya ci gaba da yi musu wa'azi. Wa yaftatihu al-khutbata bil hamdi, in huɗuba annabi zai yi yana farawa ne da innal hamdalillah. To ita huɗuba ita ce yau a madadin darasi, ko darasi yana shiga ƙarƙashin ma'anar huɗuba. Kaga wannan karatun da muke yi a zamanin annabi sallallahu alaihi wa sallam shine a matsayin huɗuba. An ce huɗuba ba sai ta juma'a ba, duk wata faɗakarwa da tunatarwa da wa'azantarwa da ilmantarwa duk huɗuba ce. To duk huɗuba in za a fara ta ana fara ne da innal hamdalillah.
Da haka ko da salati zai zo a cikin innal hamdalillah, zaka ji shi ba da sigar salatin da aka ce ayi ba ne. Domin a cikin innal hamdalillahi akwai maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma dole a ciki zaka yi masa salati. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi, har izuwa wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To sau da dama waɗanda ba su fahimci zance ba, ko suke wawantar da kansu da gangan, ko suke wawantar da mutane da gangan, sai su ce ai ƴan izala kuma da kuka ce ba a wani salati sai salati Ibrahimi, ai in kun zo buɗe darussan ku ba Ibrahimin kuke ba. Sun kasa su gane bambancin salati da muqaddima. Ita muqaddima ba salati ake mata ba, Ibrahimi. Dan na taɓa ganin wani wai yana ƙalubalantar Malam Jafar, wai ai yana cewa menene wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin, ko irin waɗannan dai. To wannan muqaddima sunan su, muqaddima sunan su. Da haka wannan ba salati Ibrahimi ake yi a nan ba, nan muqaddima ne taqdim, innal hamdalillahi ake yi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna. To amma idan an zo maganar salati, to wannan ne ake maganar Ibrahimi, shine wanda annabi ya koyar, kuma shi ake a duk inda shari'a ta ce ai salati. Shi shari'a ta sani, shi Allah ya sani, shi annabi ya sani. A tahiya akwai salati wa Ibrahimi, shi Allah ya sani, shi annabi ya sani. A wurin juma'a akwai salati. Manzo Allah ce ku yawaita yi min salati a ranar juma'a. Wani salatin yake nufi? Ibrahimi, shi Allah ya sani, shi manzo Allah ya sani. Ba wani salati koma bayan waɗannan ba. To ya kamata mu fahimci wannan, kuma kar ka yadda a rinka wawantar da hankalinka. Zuwa makaranta kawai shi zai sa ka rinka gane yan kabu kabu in sun yi magana. Amma ba haka ba sai ka ɗauka ɗan kabu kabu mai a Daidaita Sahu ne, alhalin suna da bambanci. Dan ka gan shi da fitila ɗaya, babur fitilarsa ɗaya, A Daidaita Sahu wani ma fitilarsa ɗaya, amma suna da bambanci ko? To amma ya za ka yi ka bambance? A ilmance sai ka je makaranta. Da ka mu alakantu da karatu, mu ƙyale son zuciya. Kada mu ɗauka social media shi zai karantar da mu, wancan ya ce, wancan ya ce. A'a, dole sai mun koma makaranta mun karanta, an ja baki an fassara, to anan ne ilimi yake bayyana. Idza ishtabakat dumu'un fi dima'in tabayyana man baka mimman tabaka. Idan hawaye ya cakuɗa da jini, to anan ake gane mai kuka da mai kukan ƙarya. Idan aka ja baki aka fassara, to nan ake gane mai kauɗin magana da kuma malami. Wa rakhasa liman yashhadu salatal eid ay yajlisa lil khutbati. Manzo Allah ya sauƙaƙa, yayi rahusa ga dukkan wanda ya je sallar idi, in ya ga dama ya zauna ya ji huɗuba, aw an yadhhaba, in bai ga dama ba ya tafi. Sabanin sallar juma'a, sallar juma'a huɗuba a cikin ta dole ce, amma sallar idi huɗuba a cikin ta sauraron ba dole ba ne. Sauraron ba dole ba ne. Shi yasa ma za ku ga huɗubar idi an kai ta bayan sallah, ma'ana an gama sallah kowa ya kama gabansa, in ka ga dama kuma ka zauna ka ji. Amma huɗubar juma'a kafin sallah dole ka ji, sannan kuma ka tsaya ai sallah. Wa kana yadhhabu min tariqin wa ya'udu min tariqin akhar. Annabi yana bi ta wata hanya ya je sallah, ya bi kuma ta wata hanyar ya dawo, ba ta hanyar da ya bi ya je ta ita yake dawowa ba. Yin hakan ma sunna ne. Qala Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid ya ce la khilafa fi anna salat al-eidaini, babu saɓani tsakanin malamai kan cewa sallolin idi guda biyu min ash-sha'air al-matlubati shar'an, yana da abubuwa na addini wanda ake buƙatar su ƙwarai da gaske, shari'a kuma ita ta zo da su. Wa qad tawatara biha an-naqlu, kuma haƙiƙa ciro nassoshi ko abin da aka rawaito na nassosi sun zo mutawatirai biha da ita. Idan aka ce mutawatiri, abin da sama da mutum 10 suka rawaito cikin sahabbai. Allazi yaqta'u al-udhra, wanda da wannan ne ake yanke dukkan wani hanzari. Wa yughni an akhbaril ahadi, kuma yake wadatarwa ga biran zance na ɗaiɗaiku. Wa awwalu salati idin sallaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salata idil fitri, farkon sallar idin da annabi ya fara yi a duniya ta karamar sallah ce, ba ta babba ba, ta karamar sallah annabi ya fara. Fi sanati thaniya min al-hijra, a shekara ta biyu bayan hijira. Kaga shekarar farko ba a idi ba, sai daga ta biyu aka fara. Shekara ta biyu bayan hijira mafi yawancin shari'o'in musulunci a ita suka sauka. An gane ko? Kamar azumin watan Ramadan, shi ma a shekara ta biyu ya sauka. An gane ko? Da ire-iren haka. Wannan shine shimfiɗa da Sheikh Salihul Bassam, an gane ko? Abdallal Bassam yayi share fage da ita, mai sharhin Umdatul Ahkam na littafin Taysirul Allam. To yanzu kai tsaye za mu shiga hadisi. Malai ce al hadithu thamin wa thalathuna ba'da al mi'a, hadisi na 138, an Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma qala, daga Abdullah dan Umar Allah ya kara musu yadda ya ce, kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama wa Abu Bakr wa Umar, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance da shi da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, yusalluna al-eidain qabla al-khutba, suna yin sallar idi guda biyu kafin huɗuba. Da ka idi sallar ake farawa sannan sai a zo a yi mai huɗuba. Me yasa Abdullahi dan Umar ya kawo wannan hadisin? Bahaushe ce in ba rami me ya kawo rami? Ya kamata kai kanka a tunaninka ka ce, ah, to me hikimar cewa ana yin sallah ne sannan sai a yi huɗuba? Akwai wanda suke akasin haka ne? Eh, amsa shine haka ne. Lokacin da abu yayi tsamari tsakanin jama'ar Sayyidina Ali da jama'ar Sayyidina Muawiya, an gane ko? Wanda wannan tarihi ne a musulunci sananne, sabanin da ya faru tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya, da jama'ar Sayyidina Ali da jama'ar Sayyidina Muawiya, wanda asalin sabanin ya faru ne sakamakon kashe Sayyidina Uthman. Lokacin da aka kashe Sayyidina Uthman, a familin shi Sayyidina Uthman dan kabilar Banu Umayya ne. An gane ko? Idan ka ji an ce Banu Umayya kabila ce, kamar a Kano ne a ce 'ya'yan Dabo. To akwai kuma Banul Abbas, su ma kabila ce, 'ya'yan Sayyidina Al-Abbas, waɗanda ake danganta su zuwa ga Abbasu ɗan Abdul Muttalibi, saboda shine babba a familin a lokacin wanda ya musulunta dai. To Banu Umayya, Uthmanu ɗan cikinsu ne. Lokacin da aka kashe Sayyidina Uthman, a duk familin Banu Umayya babu mai girman Muawiya, girma ta fuskar falalar da Allah ya masa. Gwamna ne, domin gwamna ko ya haifi ko babansa ya haife shi, yanzu shine wa babba, domin a ƙarƙashinsa yake. Sai dai dole kuma shi yana neman albarka sai ya durƙusa ya gaida wa babansa. To lokacin da Sayyidina Muawiya yake shine babba a familin Bani Umayya, domin shine gwamna a cikin su. Bayan an kashe Uthman, duk familin sun raja a zuwa ga Muawiya, kai zaka wuce mana gaba a karɓan mana jinin ɗan uwanmu Uthman da aka kashe. To bayan kashe Sayyidina Muawiya, Uthman, Sayyidina Ali shi ya zama halifa. To da haka Sayyidina Muawiya ya daɗe yana gwamna a Sham, mutanen Sham sun saba da shi kuma suna jin daɗin mulkinsa. To shikenan sai ya ce da Sayyidina Uthman, a Ali, za mu zo mu maka mubaya'a da ni da mutanen Sham. Domin dukkanin wani hakimi in ya zo yayi wa sabon sarki mubaya'a, ya yi tasa ce da kuma tawa ta sauran mutanensa da suke ƙarƙashinsa. To sai suka ce sharaɗin mu mu zo mu maka mubaya'a, in ji Sayyidina Muawiya, shine sai ka yadda idan ka hau mulki, bayan an gama maka mubaya'a gaba ɗaya, mulki ya tabbata, to farkon project ɗin da zaka fara shine kamo makasan Uthmanu ai musu haddi. To kuma ba Muawiya ne kaɗai ya sa wannan sharaɗin ba, Nana Aisha ma ta sa wannan sharaɗin. Ita ma bata yadda ba Ali ya fara kowane aiki a gwamnatinsa face na kamo makasan Uthmanu ai musu haddi. Dalha ma yana cikin haka, wanda Dalha yana cikin asharatul mubashshiruna bil janna. Zubairu ma yana cikin haka, domin Zubairu ma yana cikin asharatul mubashshiruna bil janna. Duk waɗannan manya-manyan sahabban suka cije wa Sayyidina Ali, suka ce ba za mu yadda ka zama shugaba ba har mi maka mubaya'a sai in ka yadda zaka fara kashe maka san Uthmanu. Sayyidina Ali shi kuma ya ga ba su isa su masa haka ba, shugaba bi yake babinsa ake ba. Yace abin da nake gani ku fare mun mubaya'ar, ku yadda mu haɗa kai, daga baya kuma ni zan ga me ya dace. Domin dukkanin shugaba yana da ‘yanci na yayi abu bisa ga ijtihadin ra'ayin kansa. Baka cewa shugaba yayi kaza ko yayi kaza ko kai ka haife shi. Wani jajirtaccen ɗan siyasa ko wani daɗaɗɗen ɗan siyasa yake faɗar haka, ya ce ko ɗana ne wani da na haifa ya zama gwamna, to dole in haƙura in bashi yayi abin da yake so, in dai ina son mu zauna lafiya. Amma in zan ce yi kaza gobe yi kaza, to jibi za mu ɓata.
Wannan haka mulki ya gada. Shi yasa sau da dama za ku ga gwamnoni da waɗanda suka gaje su ba a shiri, saboda in dai zaka ce ayi kaza a bar kaza, to ka shiga gonar da ba taka ba. Dole ne duk wanda yake tuƙi a mota ya riƙe sitiyari ka bar shi ya gani da idansa. Amma kai kawai kana fasinja ko kana zaman gefe ka rinka cewa abu can kar abu can ai kwana irin ta yan ƙwallo ne, kaga na waje yafi ganin cinta, amma wanda yake ciki fa shi ya san me yake gani. To wannan shine asalin rigimar Sayyidina Aliyu da waɗannan manyan sahabba. Suka turje ya turje, wanda a ƙarshe abin sai da ya kai aka yaƙi, aka gwabza da Nana Aisha da mutanenta da Aliyu da mutanensa. Yaƙin da ake kira da suna Jamal, waqa'atu Jamal ko mawqi'atu Jamal. Jamal dai raƙumi kenan, saboda Aisha ta zo filin yaƙin akan raƙumi, shi yasa sai aka sawa yaƙin suna yaƙin Jamal. Daga baya kuma aka zo aka gwabza da Aliyu da Muawiya, su kuma aka yi a Siffin. Siffin kuma sunan waje ne, a nan aka yi yaƙin sai aka kira yaƙin da sunan wajen. To wannan abu bayan yayi tsami yayi tsami, ko ga kafin abin ya kai ga haka, to sai ya zama cewa ɓangaren kowanne daga cikinsu yana sukan ɗaya ɓangaren idan an zo huɗuba. Idan an zo huɗubar idi, kuma kun san a wancan lokacin limamai gwamnoni ne. Gwamnonin Muawiya ko da hakimansa ko daga tansa ko 'yan kabinet ɗinsa, kuma kowa a garinsu shine liman. Wannan huɗubar tasa shine kamar saƙon gwamnati da yake isarwa. To idan an zo idi sai ya zama anewa juna habaici, anewa juna gugar zana. To sai ya zama da yawa daga cikin sahabbai waɗanda ba sa son irin wannan faɗan ya rinka faruwa, idan aka zo ana yin sallar idi kafin liman ya fara huɗuba sai su tashi, ba sa so su rinka ji. Domin akwai da yawa daga cikin sahabban da su sun zama a tsakiya, ba sa tawagar Muawiya, ba sa tawagar Ali, irin su Abdullahi dan Umar. Wasu kuma ko suna tawagar Ali, in suka zo masallacin da gwamnan Muawiya ne zai ja huɗubar, to ba za su ji huɗubarsa ba. Wasu kuma ko suna tawagar Muawiya, in suka je masallacin da gwamnan Sayyidina Ali ne zai ja huɗubar, to ba za su ji ba. To mutanen Sayyidina Muawiya sai suka fito da wani tsari, tunda sun ga mutane ba sa sauraron su in suka zo huɗubar idi bayan an idar da sallah, to sai suka canja huɗubar daga ayita bayan sallah sai suka maido da ita me kafin sallah. To kaga ko dole ne ka zauna ka jira sallah, to a nan dole sai a isa ma da sako ko kana so ko baka so. To wannan shine abin da ya faru. To shine Abdullahi dan Umar yake faɗa, ya ce da Annabi dai da Abubakar da Umar su duk suna yin huɗuba ne bayan me? Bayan sallah, in dai ta idin karamar sallah ce ko babba. Abin nufi daga baya ne aka samu wasu sai suka canja. To wannan shi yake nuna maka adalcin sunna da tafarkin sunna. Kaga dai mu sahabban nan dukkanin su ba na ware a cikin mu, amma ba mu ce mu asumai ba ne. Duk wanda ya kuskure in muka zo daidai inda yake sai mu ce abu da wane kaza a nan ya saba wa koyarwa annabi, kila yayi ne bisa ga ijtihadi, a'a kila dan adantaka ce ta kama shi tunda ba ma'asumi ba ne. To kuma Allah ya ba mu ka'ida game da sahabbai. Allah bai ce mana ba sa kuskure ba, sai dai ya ce mu ce Allah ya gafarta musu. Ba caye mu zage su ba in mun ga kuskuren su, caye mu ce me? Allah ya gafarta musu. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Waɗanda suka zo bayan sahabbai, abin da ke sa ka gane nagartarsu shine zaka ji suna roƙa wa sahabban gafara. To a nan ka lura da kyau, da Allah ya ce a roƙa wa sahabbai gafara, daman fa ya shirya gafarta musu, ya ma gafarta musu. Yanzu in ka ce Allah ya ji kan Muawiya, ba Muawiya kaiwa wa kaiwa kanka, kai ka bi umarnin Allah. Shi kan tun kafin ka ce Allah ya gafarta masa, Allah ya ce ya gafarta musu. والسابقون الأولون من المهاجرين السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة الأسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. Da ire-iren waɗannan ayoyi da suke nuna Allah ya gafarta wa sahabbai, Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu, Allah ya yi musu kaza. Ina fata an gane. To da haka Abdullahi dan Umar ya faɗa wa mutane wannan magana ne dan ya dawo da mutane kan turbar su ta daidai. A daina yin huɗubar Juma'a Idi kafin sallah, a mai da ita bayan sallah. Haka Annabi da Abubakar da Umar suke yi. Ina fata an gane.
Wannan shine ka'ida, kuma wannan shine alkhairin wannan al'umma. Kuma daga Barra'u dan Azib, Allah ya kara musu yadda, kala ya ce khatabana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yawm al-adha. Manzo Allah ya mana hudubar idi a ranar idin babbar sallah, ba'da salati, bayan an idar da sallah. Faqala, a cikin hudubar sai ya ce, man salla salatana, duk wanda yayi sallah irin wannan tamu, raka'a biyu, an gane ko, lokacin hantsi, wa nasaka nusukana, kuma yayyanka irin yankanmu, ko dai yanka rago ko tinkiya ko bunsuru ko akuya waɗanda suka isa a yanka, ko sa ko saniya ko raƙumi ko taguwa, ma'ana yayi layya kenan ko, shine ma'anar wa nasaka nusukana. Annusuku yana daga cikin sunayen layya, an gane ko, ko dabbar da za a yanka, fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati, har zuwa ƙarshe. Mazala ce duk wanda ya salla irin tamu, ya yanka irin namu, faqad asaba nusuka, ya dace da yanka, yayi abin da Allah yake so. Wa man nasaka qabla salati, amma wanda ya yanka kafin ayi sallah ta idi kenan, fala nusuka lahu, bai yankan layya ba, ya dai yanka nama, in ya ci ya ci balango, amma bai yi layya ba. Ma'ana kaga yankan da ake a idin babbar sallah, sharaɗinsa na lokaci shine a bari bayan me? Sallah, bayan sallah. Mu lura da kyau. Kaga kenan a shari'ar musulunci komai daki daki ake yin sa, komai da ka'ida. To yanzu shi kuma yankan maulidi yaushe ake yi? Me lokacin sa? Ranar suna ko ranar haihuwa? To yanzu wanda ya na ranar suna shi yayi daidai, ko wanda ya bari sai da aka yi haihuwar ya daidai? Wanda sai da aka haudala aka sako ya yanka, ko wanda kan a haudala aka ya yanka, waye ya daidai? To wannan zai nuna maka wancan na son zuciya ne, gaba gada ake yi, amma wannan kuwa na shari'a ne, waya kifa inda amrihi wa nahaihi. Da haka da ire-iren waɗannan ka'idojin, ko ba aya ba hadisi, zaka iya gane abu na daidai da abin da yake ba na daidai ba, domin shi komai Allah nasa a tsare yake. In kai kuskure ga yadda zaka gyara, in kai kuskuren da ba gyara ya lalace sai dai ka sake, in kai kaza daidai ne, in kai kuskure mai kama kaza aikin ka bai ɓaci ba, in kai kuskure iri kaza aikin ya lalace. To amma ita son zuciya da bid'a ba ta da wannan ka'idar. Wanda ya yanka kafin a haudala bai isa ya ce wanda ya yanka bayan an sako yayi laifi ba. Wanda ya yanka ranar suna bai isa ya ce wanda ya yanka ranar haihuwa ya yi kuskure ba, saboda yadda baka da ayar da ta ce ka yanka, ni ma ban da ita. Yadda da ra'ayinka ka yanka naka, ni ma da nawa na yi. To kaga son zuciya kenan. Yanzu gaskiya za ta zama haka? Ubangiji ya ce walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum la fasadatis samawati wal ardu wa man fihin. Inda a ce gaskiya za ta bi son zuciyar mutane, ya ma'ana mutane ke shatar faɗi su yi abin da suka ga dama, to ai duniya lalacewa, sama da ƙasa rushewa za su yi, sama da ƙasa rushewa za su yi, ba za a zauna lafiya ba. Abin da ke zaunar da mutane lafiya, su yi addinin da Allah ya ce a yadda ya ce, to shine zai haɗa kansu kuma za a zauna lafiya. Amma matuƙar za su bi son zuciyarsu da abubuwa na ganin damansu, to kullum suna cikin faɗa. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Shi yasa in ma ka ce ba za a bi sunna ba, a bid'ar ma faɗa za ku yi ta yi, saboda kai baka yadda da ta wancan ba, shi bai yadda da taka ba. Amma yadda zaka gane mahaɗin kai da zaman lafiya shine sunna, kai ka yadda da ita, shi ma ya yadda da ita, duk da baka yadda da ɗariƙa sa ba, bai yadda da taka ba, amma dai sunna annabi ko ba kwa yi kowa ya yadda da ita, ko da a baki ne. Da ɗan ɗariƙa wance da ɗan ɗariƙa wance duk sun yadda sunna dai ta annabi ce. Ko da ɗan ɗariƙa wance bai yadda da ɗariƙa wance ba, ɗan ɗariƙa wance bai yadda da ɗariƙa wance ba, amma dai duk sun yadda me? Sunna ta annabi ce. To ballantana mu yan izala da mu yadda da dubbiyin ba. To kaga kenan mahaɗa ita ce duk mu aje waɗannan abubuwa na son zuciya, mu zo mu haɗa akan me? Sunna. Shine zaman lafiyar mu, shine zaman lafiyar mu. Da wanda bai yadda da salati nari ba, da wanda bai yadda da salatul fati ba, duk sun yadda da salati ibrahimi.
Mu kuma daman ba mu da wani sai shi, shikenan sai mu zo mu haɗu, shine haɗin kai. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi. To da haka ya ce duk wanda ya yanka ba lokacin da muka ce a yanka ba, ba lokacin da muka yanka ba, to bai yi yanka ba, ba yi da ladan yanka. Faqala Abu Burda ibn Niyar, a take wani cikin sahabbai ana kiransa da Abu Burda ibn Niyar, kawun Barra'u dan Azibu ne. Idan aka ce kawu ana nufin dan uwan mahaifiyarsa ko wanta ko kaninta, shine khal, wanda Bahaushe yake cewa kawu. Am baffa shi kuma dan uwan uba ko wansa ko kaninsa, ammu sai Bahaushe ce baffa. An gane ko? Khal min nahiyatil um, am min nahiyatil ab. Daka idan namiji ne khalu, in mace ce khala. In namiji ne dangin ubawa ko kani ammu, in mace ce amma. Shine Allah ya ce walaysa alaikum junahun an ta'kulu fi menene wal qawaid minan nisa'i allati la yarjuna nikahan falaysa alayhinna junahun an yad'na thiyabahunna ghayra mutabarrijatin bizina wa an yasta'fifna khairul lahun wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce laysa alaikum junahun an ta'kulu fi buyutikum aw buyuti abaikum aw buyuti ummahatikum aw buyuti ikhwanikum aw buyuti akhawatikum aw buyuti a'mamikum aw buyuti ammatikum aw buyuti akhawalikum aw buyuti khalatikum aw ma malaktum mafatihahu aw sadiqikum. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya raba tsakanin khal da am. To shi wannan Abu Burda ibn Niyar khalu Barra ibn Azib, kawun Barra'u dan Azib ne, dan uwan mahaifiyarsa ko wanta ko kaninta. Sai ya kada baki ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni nasaktu shati, ni na yanka akuyata. Kalmar sha ana nufin karamar dabba, mun fi fassara ta da akuya a Hausa, amma tinkiya ma za ta iya shiga shatu. An gane ko? Domin kalmar shatu a Larabci tana nufin jinsin ƙananan dabbobi, amma in an so a ware kowanne kuma da sunansa. Idan akuya ce da ɗan bunsuru, ma'iz. Idan tinkiya ce da rago, da'an. Shine Allah ya ce thamaniyat azwaj min ad-da'an ithnaini wa min al-ma'z ithnain. Dangi takwas ne dabbobin ni'imar da ya halatta ku yanka da sunan layya ko hadaya. Sai Allah ya ce min ad-da'ani ithnaini, cikin tumakai akwai biyu, wa min al-ma'iz ithnaini, wa min al-ma'z ithnaini, cikin awakai ma akwai biyu, akuya da dan bunsuru, can kuma rago da tinkiya. Wa min al-baqari ithnaini wa min al-ibli ithnaini, a cikin shanu akwai biyu, sa da saniya, a cikin raƙuma akwai biyu, raƙumi da taguwa. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya fayyace mana. Da haka shi sai ya ce ni na yanka ƙaramar dabba ta qabla salati, amma fa kafin sallah na yanka. Wa arabtu anna al-yawma yawmu aklin wa shurbin, saboda na san ita wannan rana ta idin babbar sallah ranar ci ce da sha. Cewa ranar ci da sha ya nuna ba a azumi. Shi yasa malamai suka ce ko azumin kafara kake yi 60 a jere, sai ranar idin babbar sallah ta biyo, to dole ka sha. Saboda ranar idin babbar sallah ko ƙaramar sallah babu ibadar azumi a wajen Allah, an rufe ƙofarta, in ma kai ba lada. Da aka yi ce wa arabtu, ni kwa na san annal yawma, wunin yau, yawmu aklin wa shurbin, wunin a ci ne a sha. Wa ahabbtu, kuma sai na so an takuna shati awwala ma yuzbahu fi baiti, akuyata ta zamo ita ce farkon wacce za a yanka a gidanmu. A family house yake, ga baba, ga wa, ga kani, ga kawu, ga baffa, a cakuɗe kowa zai yanka. Yace to amma ina so in riga kowa yankawa. Wannan kuma yana nuna maka kishin sahabbai wajen rigirgen aikin alkhairi. Ka riga kowa zuwa masallaci, wannan abun fata ne. Ka riga kowa yin yanka, wannan abun fata ne. Ka riga kowa tashi da safe wajen sallar asuba, ka tashi sauran, wannan abun fata ne. Fastabiqul khairat.
Innahum kanu yusari'una fil khairat. Da ka rigirgi ake a cikin ayyukan alkhairi. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Yace sai na so a ce akuyata aka fara yankawa, duk wanda zai yanka bayana ne, to sai zama Allah ni zai fara bawa ladan, to wannan nake so. Fadhabahatu shati, wannan yasa na yanka akuyata, tagaddaitu kuma na yi kalace qabla an atiya salata, kafin in zo sallah. Shi tuni ya ci abincinsa kuma yayi yankansa. To kaga cin abinci daidai daidai ne, amma yankan fa ba daidai ba ne. To shi yasa manzo Allah yanzu zai gyara masa. Kala, sai annabi ya ce shatuka shatu lahamin, akuyarka dai balanguce, yankanka dai wani abu ne na daban, ba sunansa me layya ba. Ita layya tana da ka'ida, ibada ce, ita ibada tana da ka'ida, ba da ka ake yi ba. Shatuka shatu lahamin, dan Allah ku kalluwa ake gaya wa kuma wa yake faɗa. Sahabi ake faɗa wa fa, kuma wa yake gaya masa? Annabi. Akwai wanda ya kai annabi tausayi? Akwai wanda ya kai shi kyakkyawan mu'amala? To amma ita gaskiya ɗaya ce, ita gaskiya ɗaya ce, ba wani kwane-kwane. Akuyarka akuyar nama ce, ma'ana ba layya ba ce. Amma yanzu ka bar ka ya fiye tsauri, wallahi ya fiye tsauri, ina ma dai. To shikenan a barka kai asara a duniya, ai ma kara ka je lahira empty. A duniya ake gyara, a lahira ba gyara. Ba mutumin da zai tsallaka lahira ya ce rabbirji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, Allah ya ƙyale shi. Ka zo nan, in an zo nan ba a koma, kuma in an zo nan ba a gyara, a can ake gyarawa. Daka duk faɗan da za a yi maka ka ji ba daɗi dan ka gyara, gwanda ka karɓa, lokacin ka ne. Amma wallahi ka kuskura ka ƙetara ka tafi lahira baka gyara ba, to ka yi asara, kuma asarar da ba a riba bayanta. Allah ya sa mu dace. To da haka manzo Allah, ku lura, idan sahabbai suka yi kuskure baya musu kara, take yake gyara musu. Ku gyara saboda lokacin gyara ne. Khallad ibn Rafi ya shigo masallaci yayi ta sallah, annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, je kai sallah, ba kai sallah ba, ba kai sallah ba. Ya sake dawa fa ya gaida annabi, ya sake sallah, ya ce ko ma kai sallah, in haka kake ba kai ba, da kai da wanda bai taba sallah ba duk ɗaya ne. Amma yanzu in ka gaya wani haka sai a ga ka kausasa masa. To a nan ya kamata ka kausasa masa ya gyara. In bai iya sallah ba daga nan ya tafi lahira akwai matsala fa, kuma a can ba za a bashi damar ya gyara ba, babu. Ya kamata mu fahimci wannan da kyau ƙwarai da gaske. Wani bawan Allah yake gaya mun wasu manya daga cikin manyan ƙasar nan wata rana, kuma ɗaya daga cikin manyan shi yake gaya masa, duk yanzu ba sa raye, duk ba sa raye. Yace sun je aikin haji da Malam Abubakar Gumi, sai aka ce Malam Abubakar Gumi yayi sallah, sai ɗaya daga cikin manyan ƙasar nan sai ya iƙama, amma iƙama ba ta yi ba, bai iya ba. Kaga in kai ne sai kawai ka juya ka kabbara dan ka a ce kayi. Amma Malam Abubakar Gumi ya ce wani ya mana iƙama, wannan iƙama ba ta yi ba, bai iya ba. Shikenan. To da yawan malamai a yau suna cin amanar shugabanni, ba sa gaya musu gaskiya, kuma sun yadda da su a matsayin su ne nasu. Sun yadda da su a matsayin su ne mai nasu. Kai da kake nesa wani lokaci sai ka ga abin kamar ba haka ba. Na gaya muku wata rana mun je lokacin da aka yi wa injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso rasuwa, mahaifinsa ya rasu. Da muka je za mu yi sallah, ya ce malam yi mana sallah, ni na jagoranci sallah. Ina an sa min dadduma saitin hotonsa. Ina hawa ban yi aune ba, ban gani ba, sai da na hau. Ina hawa kawai sai na ga hoto a gabana, sai na sauka daga dadduman na gefe. Muna idar da sallah sai wani a gefe, duk an yi curko curko ba mai magana, sai wani kafin to na san zai wahala su yi min magana. Sai na ce ranka ya daɗe, kaga mun kauce wa hoto ko? Ya ce eh malam, ai ba ni ma abin ya ban mamaki. Sai wani atake a kusa da shi, ba zan iya tuna kowaye ba ne, ya ce ƙwarai ni ma malam kaman yi magana. Sai na ce ai ba a sallah ne a gaban hoto. Sai ya ce wallahi mu ba a taɓa gaya mana ba. Wa Allah ya san adadin malaman da suka ja shi sallah a gaban wannan hoton. Kuma tun daga ranar aka ce aka ɗauke hoton, ba a sake ajiye shi ba. Kaga wannan shine abin da ya kamata ka gaya wa babba gaskiya tare da girmamawa da mutuntawa. Wannan shine ƙauna, wannan ita ce ƙauna.
Amma duk wani abu koma bayan wannan, wallahi magana banza ce, ba ƙauna bace ba. Duk mutumin da zai ga kana kuskure ba zai ce maka gyara ba, yana da damar ya gaya maka, to wallahi ba masoyinka ba ne. Wani odilan wani daga cikin manyan ƙasar nan, ba sai na kama sunansa ba, ya ce yana son ƙwallon ƙafa sosai mutumin. Yace wata rana malamai suka zo gaishe shi, shi saboda yadda ya zama addicted da son ƙwallo, ko baki ya ba a canja tasha. Malamai suka zo, Arsenal ne, Manchester ne, suna yi aka bari. To sai kunya ta kama shi kuma sai ya ce, ala gafata malam, me za ku ce mana game da ƙwallo? Sai wani malami ya hau dan kama kame, to ai ita sai ce, ka ga malam, gaya mana gaskiya. Ba shikenan ba. Dan Allah, mutumin da aka riga aka yanka wa ragon suna, me yake nema a duniya? Duk wani abu da zaka samu a duniya bayan ragon sunan da aka yanka maka, ala kora ne, an gama maka mai wahala fa. Ba abin ka ragon suna ba, an gama ma. Ko da wani ko ba wani zaka ci abinci, ko da wani ko ba wani zaka sa rigar sawa, ko da wani ko ba wani zaka samu gidan zama, in dai Allah ya kaddara ma. In ku Allah bai kaddara maka ba, wallahi in duk duniya masoyanka ne, talaka zaka mutu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisi kudusi: kullukum arin illa man kasautuhu fastaksuni aksukum, kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni at'imkum. Dukkaninku matsaraita ne, ku nemi tufatarwa ta sai in tufatar da ku. Mana in ba ni na tufatar da ku ba, duk duniya ba wanda ya isa ya tufatar da ku, ba wani wanda zai maka yanke talauci. Da haka malamai su Allah ya dora wa amanar su shiryar da al'umma, amanar su gaya wa manya gaskiya da girmamawa da mutuntawa, amma ba cin amanar su ba. Da yawa daga cikin manyanmu ba su samu gatan islamiyya ba, ba su samu gatan karatun addini ba. Da yawansu suna shekara 80, 90 ba su iya fatiha ba. In Allah ya sa wani ya aminta ya yarda da kai, to yi ƙoƙari kai kuma ka bauta wa Allah a kusa da shi ta hanyar saita shi, gaya masa gaskiya. In kun ɓata akan gaskiya, riba kai. Wallahi da ku shirya yana maka kallon malaminsa amma ka bar shi akan ɓata, gwanda ku ɓata amma gaskiya ce ta raba ku. Domin ko ba daɗe ko ba jima zai tuno wani in yana nan ba a kaza ba a kaza, in muka yi ba daidai ba gyara mana yake. Amma in ka zauna da shi da cin amana na ba za ka gaya masa gaskiya ba, to a duniya ya san kai ɗin ba na gaskiya ba ne, kanka ka sani, ba wai shiryarsa ce da damuwa ya zama mutumin kirki ce damuwarka ba. To kuma inda abin zai fi takaici shine ranar lahira da Allah zai haɗa ku da shi ku yi tsineneniya. Iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab. Idan aka tasa ƙiyar wani shugaba, kai wani me yasa ba kai kaza ba, ba kai kaza ba, zai ce ya Ubangiji muna da malamai ba su gaya mana ba. Kai malam wani me yasa baka gaya masa ba? Sai Allah ya haɗa ku, ya ce Allah ya tsine maka, ka san ina ba daidai ba baka gaya min ba. Wani malamin ma har albashi ake biyansa dan ya faɗi gaskiyar, amma duk da haka ya ci albashin bai faɗi gaskiyar ba. Mai mulki ya riƙe ka a matsayin malaminsa, ya biya ka albashi, kana da wa'azi, kana yin na sadaka ma, amma da albashinsa baka gaya masa gaskiya ba. To kaga cin amana ta kai inda ta kai, ha'inci ya kai inda ya kai. Kila baya so a hana shi umara ko? Ita umara ko miliyan 1 ce, daga ta ɗayan nan dai an gama. Ta ɗayan ita ce wajibi, duk sauran mai sunanta nafila ce. Hajji in sau miliyan kai a duniya, na ɗayan shine mai farilla, duk sauran sunansa ne nafila. Kuma wani abu zaka je ka gano sabanin wannan, kawai takama cewa su Alhaji wani sun tafi umara, kai ma ka tafi. Takama ce su malam wani sun tafi umara, ni ma sai na je. Allah ya sa mu dace. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai yi kara ga wannan sahabi ba dan ya dora shi akan gaskiya, ya ce akuya ka dai akuya ce ta ne ta nama. Qala ya rasulullah, sai ya ce ya ma'aikin Allah, fa inna indana anaqan, to muna da wata titirnar akuya. Anaq shine akuyar da bata cika shekara ɗaya ba. Kun san ita akuya sai ta cika shekara ɗaya ta shiga ta biyu shine ake fara mai layya da ita. To anaq 'Yar wata 11 zuwa ƙasa, bata dai cika shekara ɗaya ba, ko wata 12 cif amma bata ɗora ba. To ita wannan a ka'ida bata isa layya ba. To amma sau da dama zaka ga wata dabbar tana da kumari, tana da ƙiba, tana da lafiya, in ma ka haɗa ta da wata 'yar shekara ɗayar ta fita, amma ita kuma bata shekara ba. Kamar mu ne mutane, wani zaka gan shi jibgege ka ɗauka ya kai shekara 100, amma wani kuma ka gan shi kamar kashin tsoro tsirit, amma kun sai shekarun. To dan haka ana samun wannan ko a komai. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai yi hukunci akan wannan. Da haka ya ce, ya ma'aikin Allah, muna da wata dabba sai dai fa bata cika shekara ba, wa hiya ahabbu ilayya min shataini, kai da abani akuyoyi guda biyu ma ni gwanda abani ita ɗaya, in dai tsamurarru ne. Afa tujzi'u anni, idan na yanka ta yanzu karo na biyu dan in gyara kuskuren da na yi bayan sallah yanzu ta yi mun? Kala sai annabi ya ce na'am, eh ta yi ma. To wannan kuma alfarma ce ta ma'aiki, shi kadai annabi ya ɗaga wa kafa ya wannan, banda shi yau ba wanda zai yanka akuyar da bata kai shekara ɗaya ba kuma a karɓa. To wannan kadai ya isa ya nuna mana ita dabban layya akwai lokacin da ake yankawa, kuma akwai shekarun da sai ta kai za a yanka. In ɗaya ya samu ɗaya bai samu ba, layya ba ta yi ba, sai duka sun samu. Da aka ya ce yanzu ina da wata dabbar zan yanka ta a lokaci, amma sai dai ita kuma bata kai ba. To ita kuma yaya in na yi tayi? Qala sai annabi ce na'am, eh tayi, amma walan tujziya an ahadin ba'daka, bayan kai kada wani ya sake. Kaga an rufe ƙofa, an rufe ƙofa. Yanzu ba wai wani shehi ba ko wani wali, sayyidina Abubakar bai isa ya buɗe wannan ƙofar ba. Manzo Allah ya riga ya rufe ta kat, bayan kai kada wani yayi. To wannan kenan. To da haka wannan hadisi yana nuna mana idi da hukunce-hukuncen da ke ta'allake da idi din, musamman hukuncin yanka, wanda shi malam ya fara da kawo hadisan yanka a babin sallar idi kafin ita sallar, saboda manzo Allah ya ce abin da yafi komai lada na ibadar da mutum zai yi a ranar idin babbar sallah shine mai yanka. Da haka yankan shi yafi komai lada, amma fa ba shi ake farawa ba. Me ake farawa? Sallar. To amma a nan an gabatar da batun abin yanka duba zuwa ga wanda yafi lada. Sallah ita kuma insha Allah za ta zo a nan gaba. Ana nuna min lokaci yayi, ban sani ba ko za mu iya karanta wani abu, to ko dai ba mu karanta ba, ina ganin lokaci ya riga ya ci mana, sai mu dakata haka. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.